Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janab. Washe gari Litinin da safe da Saif na fara tozali, ya rungume ni ina hawaye, ya share min hawaye yana faɗin, "We are now a complete family, Muhi." Kai na gyaɗa mai cikin tsananin farin ciki. Kiss ya yi min a saman kaina, ya yi min a duka kumatuna dama da hauni. Sannan ya karkato zai min a bakina, na kauda kaina ina faɗin, "To ko baki ban wanke ba, Saif." Kallo na yayi, sannan ya kai dubansa kan jaririyar da ke tsakaninmu ya ce, "Tunda wannan jaririyar ta fito a tsakaninmu, mun daɗe da zama abu guda. Madalla da ke Muhibba, madalla da samun zuri'a daga tsatsanki, ina fatan Allah ya raya mana Suwaiba Saifuddin Salahuddin Lere." Kai tsaye na kalle shi kafin na yi magana ya riga ni da faɗin, "Tun jiya na yi mata huɗuba, ta ci sunan iya ne, Allah ya raya mana ita cikin addinin Musulunci. Fatan ban yi miki katsalandan ba." Da sauri na girgiza kaina ina faɗin, "Baka yi min ba, inda dai namiji na haifa Saifuddin zaka sanya masa, saboda sunan yana da matuƙar tasiri a rayuwata gaba ɗaya." Yana ɗora kansa bisa kafaɗa ta yace, "Insha Allahu yanzu muka fara haihuwa. Zaki haifi Saifuddin, sannan zaki haifi Muhibba ita ma, sai family ɗin ya zama ya cika, an bi wa kowa haƙƙinsa." Dariya na yi, shi ma yana taya ni dariyar. Farin cikin da iyaye ke shiga ciki idan Allah ya azarta su da samun ƙaruwa ta haihuwa, walau mace ko namiji, ga iyayen da suka ɗauki haihuwar mace ko namijin duka baiwa ce ta Ubangiji. Sannan ba naƙasu ko gazawa a haihuwar ‘ya mace, sai ma ƙarin daraja da ƙima, saboda a ko'ina mace ginshiƙin al'umma ce. Saifuddin ya daɗe a asibiti tare da ni muna tarairayin ‘yarmu, ba ko kunyar ‘yar fara a tare da mu, bai tafi ba sai da Sani ya kawo abin karyawa, sannan ya yi min sallama akan zai shiga cikin makaranta. Ban ƙara ganin sa ba sai yamma. Lokacin ɗakin da nake ya cika da ‘yan uwa mutanen gaya. Da kawu da Umma ƙarama da Umma babba, sai Mama Zuwaira da Ismail wanda ya tuƙo su. Daga ɓangare na maƙotan inna, musamman 'yan gidan su Anti Zinatu, sai Baba Lami, sai su Adda Sadiya da suka dawo yau har da Wasila, sai tsallan murna take yi, har rigima suke yi tsakaninsu da Sulala wajen ɗaukan mai sunan iya. Da gaske dai yarinya ta ci sunan Suwaiba. Domin a gaban su kawu ma yake faɗi. Bayan ya ɗauke ta ya bata dabino a baki, babu wanda ya yi maganar suna, sai ma aka bi mu da saka albarka. Kawu ya dafa Saifuddin yana faɗin, "Ka kyauta, na ji daɗi sosai da kai wa iya wannan karar, za ta ji daɗi ita ma, Allah ya raya Suwaiba." Mama Zuwaira na gefe ta ce, "Amin, amma Allah ya sa kada ta ɗauko halin mai sunan nata da ta ci." Kawu ya juyo yana hararta, da sauri ta ce, "Yi haƙuri yaya, amma ai gaskiya na faɗa." Gaba ɗaya muka saka mata dariya ganin yadda ta mararece kada kawu ya yi mata faɗa. Da gaske ne iya kam ta ji matuƙar daɗin wannan karar da Saifu ya yi mata. Domin da ta yi min waya sai da ta nuna min haka, tana ta yi min sannu da barka da arziki har da kukanta. Kwana 2 da haihuwata duk wanda ya kamata ya ji sai da ya ji, har inda ma ba a zata ba, domin Saifu gwamna ma da kansa sai da ya kira shi ya yi masa murna. Duk da shi ma ya ɗora labarin haihuwar a shafinsa na Twitter. Dr. Anandi har ɗakin da nake ya zo ya yi min barka, ya ɗauki yarinyar, ya kalle ta, sannan ya juyo ya kalle mu ne da Saifuddin lokaci ɗaya yana faɗin, "Congratulations." Muka amsa mai cikin jin daɗi da fara'a. Ranar da na kwana 4 da haihuwa sai ga Ummi mutanen Abuja ita da Majida. Ummi bata yi kunya ba, ta ɗauki jikarta ta rungume tana ta faman zuba min godiya har da ƙwallarta ta zo. Ba ko jimawa sai ga tawaga 'yan lere mota guda har da iya wacce ke ɗingisawa da ƙyar, sai ma da Inna Talatuwa da Gwaggo Atika suka riƙo ta. Ummi sai faɗa take yi me yasa ta zo tana wannan halin. Iya na zama a saman kujerar da ke ɗakin take faɗin, "Dole na zo Zaliha, ai dole na zo, ban ga ta zama ba. Abin farin ciki ya same mu gaba ɗaya, yau na ga jinin Saifu, Allahu Akbar." Jikinta da hannunta na rawa sanda na miƙa mata Sahala, wanda iyayenta Sulala suka zaɓa mata sunan da za a rinƙa kiranta da shi ta ranar da na haihu. Ni ko na aminta da su domin ai ɗiyarsu ce, shi ma wannan karan hamman nasu bai ce musu komai ba. Iya ta kalli Sahala ta ƙara kallanta, kawai sai ta rungume ta ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah na gode maka, Muhibba barka da arziki, na gode ƙwarai, Allah ya baki lafiya, Allah ya raya ta cikin addinin Musulunci, Allah ya shirya muku ita cikin addinin Islama. Allah ya ji kan Inuwa da Salahuddin da sauran musulman mu baki ɗaya." Gaba ɗaya muka amsa da amin amin tare da su Baffa Hayatu suke sai gaje sai Inna Talatu da Gwaggo Atika har da makota. An ce iya gida gida ta rinka yaɗa haihuwar nan tana faɗin matar Saifu Muhibba ta haihu, an samu Suwaiba. Ko da suka zo ma Saifuddin ɗin baya nan, yana Kaduna suna taro.
Har suka tafi bai dawo ba, sai dare ya zo asibitin. Su Ummi ba sa nan, suna gidan Inna. Daga ni sai Anta Habiba, ita ma gobe za ta koma gida saboda a goben ne Goggo Barira za ta iso. Ina ba shi labarin iya yana ta dariya, ya ce ai sun kira shi a waya. Daga wajena gidan Inna ya wuce suka gaisa da Ummi. Saifuddin da ya cire kunya ya ce wa Inna ba za ta je ta ganni ba, sai Inna ta kasa magana bata ce komai ba. Ummi na ta dariya, ni ma daga can ɓangaren sai mamakin Inna nake yi, a ce a farke ni amma Inna bata zo duba ni ba. Ranar da nake kwana na 5 a asibiti, tun asuba na doka wa Inna kira, tana ɗauka, ko gaisawa ban bari mun yi ba. Nace, "Inna, shine baki zo kin duba ni ba ko?" Inna ta yi murmushi kafin ta ce, "Me zan zo na yi, auta? Gaba ɗaya fa baki da kewar kowa, ‘'yan uwa da dangi suna ta kara kaina a kanki." Na tura baki ina faɗin, "Inna, haihuwa na fa, ai da kin zo kin duba ni ko da daddare ne." Inna ta ce, "Zan zo auta, kada ki damu. Fata na dai kuna lafiya ke da ɗiyar taki." Ban saki raina ba na ce, "Muna lafiya Inna, amma Sahala ta yi fushi." Inna na dariya ta ce, "To, Salha kuke kiran mai sunan iyan kuma?" Ni ma dariyan nake yi ina faɗin, "Inna, ba fa Salha ba, Sahala take." Inna ta taɓe baki tana faɗin, "Ke raba ni da iya yi, nan Sani ya zo ya ishe ni da wani suna Salha Salha, ashe abin da yake magana a kai kenan. Ni kam da so ya barta zan dinga kiranta, kin ji auta?" Ina dariya na ce, "Allah ya bar min ke Inna, ki daɗe ki yi ƙarko." Inna ta amsa cikin jin daɗi lokaci ɗaya tana faɗin, "Burina ya gama cika auta, na ga aurenki sannan na ga zuri'arki." Da sauri na ce, "Inna, sai kin ga duka zuri'ata har da jikokina." Inna ta saka min dariya tana faɗin, "Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya auta." Na amsa mata da amin amin. Muka ci gaba da hira, take faɗa min jikin baba ne ya rikice, kuma ta ce duk wanda ya kai ta asibiti to bata yafe ba. Yanayin yanda Inna ke min magana duk ta sare. Cikin sanyin jiki na yi mata fatan Allah ya bawa baba ni lafiya. Ta amsa da amin. Anta Habiba na bawa suka yi magana kafin su yanke kiran ta kalle ni tana faɗin hankalin Inna duka ba a kwance yake ba. Daman Sani ya faɗa min jikin baba ni yayi zafi. Ina kwance riƙe da Sahala, na gama bata nono, duk da ruwan nonon ba sosai ya zo ba, sai dai Sahala na da haƙuri sosai, ba kasafai take kuka ba. Na ce, "To an kira can Bakorin an faɗa musu?" Anta Habiba ta ce, "Sani dai ya ce min Inna ta kira su, sun ce mata suna tafe, amma kin ji su shiru ba su zo ba." Na miƙe ƙafana ina faɗin, in suka rasa ta ƙila ai za su san zafinta wata rana. Anta Habiba ta ce, "In na ce da mu za mu yi rashi auta, amma ba su ba." Kaina na gyaɗa kafin na ce, "Wannan gaskiya ne, Allah ya bata lafiya." Ran da na cika kwanaki 6 a asibiti, a rana ake saka ran sallama ta. Sai ga Gwaggo Barira da Inna Firdausi, sai Gwaggo Naja da Fati, sai Baba Sirajo sun zo duba ni sun yi barka. Daga nan suka sauka gidan Inna, daga can za su ɗauki hanya. Can da yamma kuma sai ga mutanen Bakori su Gwaggo Shatu sun zo duba ni, suka ce tun safe suka iso ai, tare da Anta Habiba suka koma gida tun da Gwaggo Barira ta iso. Kuma sallamar bata samu ba a yau, sai zuwa gobe likitocin suka ce. Na gaji da zaman asibitin nan domin duka takura nake. Ina da sati 1 da haihuwa aka bani sallama. Na roƙi Saifuddin kafin mu wuce gida ya biya da ni na ga Inna na kai mata Sahala. Na san ta faɗa ne kawai amma ba zuwa za ta yi ba. Haka kuwa aka yi, sai ganin mu kawai suka yi kwatsam. Ummi na nan bata koma ba. Majida na gida, wajen su Lala suke kwana a gidan tare da Saifuddin. Ko da muka je wai har su Gwaggo Shatu sun juya a ranar. Na ga rashin hankalinsu ganin yadda babanin ke jin jiki. Ko da muka je wai har su Gwaggo Shatu sun juya a ranar. Gaskiya na ga rashin hankalinsu sosai ganin yadda babanin ke jin jiki, ko wanda ke kanta ma bata sani ba. Inna kuma sai faɗa take min ni da Saifuddin, faɗi take yi da ɗanyen ɗinkin zaki ce ya ɗauko ki ya kawo ki auta. Baki na tura ina faɗin, "Inna, Sahala na kawo miki ki ganta domin na san ba zuwa zaki ba." Ina ta danƙara min harara kafin ta ce, "Saula ne ba Sahala ba." Sani na gefe yayi dariya yana faɗin, "Gaskiya Inna za ta fara ɓata wa Sahala suna, me wani Saula dan Allah ke ma Inna." Daman ya fi kusa da Inna, tararen mafici ta maka masa, yayi bayan Gwaggo Barira yana dariya. Inna ta ce, "Ka kiyaye ni ko na ci mutuncinka." Sani ya ce, "Haba Inna, gyara fa na yi miki sai ki huce a kaina. To gaskiya ban sanya za ki yi ba, domin ‘'ya'yana duka sunan Turawa da ‘'yan gayu zan saka musu." Banza da shi Inna ta yi, su Ummi ne ke ta dariya. Gwaggo Barira ta ce, "Ke Inna, tunda ta ce diyar nan ta kawo miki, ki karɓe ta ki ganta mana, sai mu wuce gida yanzu ko tunda ba zama muka zo yi ba." Inna kin karɓar Sahalin da nake miƙa mata ta yi, sai na sakar mata ita, da sauri ta tare ta tana faɗin, "Auta, baki da hankali ko?" Ina dariya na zauna kusa da Inna ina kallon ta tana kallon Sahala, bakinta na motsi, sai kawai na ji kuka ya taso min.
Na rungumo Inna ina faɗin, "Na gode Inna, ina yi miki godiyar ɗawainiya da kika yi da ni tun samun ciki na har haihuwata, da duka wahalhalun da kika yi da ni har rana mai kamar ta yau. Inna, Allah ya baki aljanna, Allah ya sa ki daɗe a duniya in kai ki hajji wata rana." Inna ita ma sai hawayen farin ciki, kunyar su Ummi da Saifuddin da ke ɗakin yasa ta ƙwace jikinta tana faɗin, "Auta, menene haka? Baki san yanzu kin girma ba ne kin zama uwa?" Inna tana share ƙwalla da hannunta, Sani ya duka gabanta yana share mata. Faɗi yake, "Auta, da son kai kike wallahi. In kika kai ta hajji, ni kuma ina kike so na kai ta?" Kai na tsaye nace, "Istanbul." Inna ta ce, "Allah ya tsare ni da zuwa garin Yahudawa, ɗakin Allah dai, Allah ya sa muna da rabon zuwa." Da sauri Sani ya ce, "Inna, ai hajji sai kin ce ya ishe ki, domin in na zama lauyan gwamnati duk shekara sai kin je." Inna na dariyar farin ciki tana faɗin, "Allah ya baka Muhammad Sani, Allah ya cika maka burinka duniya da lahira, Allah ya albarkace ku baki ɗaya." Sani ya kwantar da kansa gaban Ummi yana amsawa da amin amin. Su Ummi na taya shi, ina gefe na ce, "Inna, ni baki saka min albarka ba." Inna ta karkato tana faɗin, "Allah ya yi miki albarka auta, Allah ya raya Suwaiba, ya sa ƙaruwar musulunci ce." Gaba ɗaya muka amsa da amin, sai Sani ya fito da wayarsa yana faɗin, "Bari na yi muku hoto guda ɗaya Inna." Hannunsa ta bige sai da wayar ta faɗi ƙasa, Sani ya dafe kai yana faɗin, "Inna." Ture shi tai tana faɗin, "Tashi ka bani waje, bana son shegantaka." Sani kamar yayi kuka, ni ko ina ta dariya, sai da ya ɗauki wayarsa sannan ya miƙe. Ban sani ba kawai na ji ya dungure min kai, sai na saka kuka ina faɗin, "Inna, kin ga Sani ko?" Sai ya ware ido yana faɗin, "A'a, ba Sani ba, Sadiq." Gaba ɗaya muka sanya dariya, Saifuddin na gefe bai ce mana komai ba. Muna gidan sai ga Anti Habiba, daman ta kira ni na faɗa mata muna gidan Inna. Ya Habibu ya ɗan fita shi ma sai gashi, wasa-wasa sai wajen azahar. Sannan suka haɗu suka mai da ni gidana da muka iske Sulala sun gyara ko ina. Sai tashin ƙamshi gidan yake yi. Ɗakina mai falo aka sauke mu ni da Gwaggo Barira. Ɗayan Sulala nake kwana a cikinsa, har abinci sun dafa ci kawai muka yi. Ni sai da Gwaggo Barira ta haɗa min shayi na sha, sannan ta ce wa Inna tana son a yi min garin kunu saboda jego. Inna ta ce za a yi. Baba Lami ta yi wa magana ta ce za ta daka min. Sannan Gwaggo Naja ta ce idan za su dawo suna za ta zo min da shi har da garin kunun kanwa. Tunda muka dawo gida kafa bata ɗauke ba. Ranar sai ga kaf malaman makarantar Saifuddin Academy har da su Darakta Musa sun zo barka har cikin falo na. Tare da alheri ga Sahala. Saif baya nan yana Kaduna, sai ni ce na faɗa masa lokacin da muka yi waya. Jikina ya fara samun ƙarfi saboda sahihin jego Gwaggo Barira ke yi min babu mugunta a ciki. Labarin haihuwata har Gumel, Hajiya Babba ta kira ni ta yi min barka da arziki. Na tambayi su Amina, Hajiya ta ce sun fi wata 2 da komawa Madina, su Hamida suna gidajensu, za su kira ni, idai ko sai gashi sun kira ni sun yi min barka. Ana yi gobe taron sunan Sahala, Amina ta kira ni daga Madina da lambar ta can ta yi min barka har ta bani Iman muka gaisa. Na ji daɗin karamcinsu sosai, ballantana da muka yi magana da Hajiya ta ce malam baya ƙasar, sun je Indiya a duba lafiyarsa shi da Alhaji Sa'idu. Idan sun dawo za ta zo ta duba ni, haka muka rabu cikin girmama juna. Ban da matsalar komai tunda babu abin da Saifuddin bai tanadar mana ba ni da Sahala. Ummi ta koma Abuja saboda aikinta, amma ta bar Majida a nan sai bayan suna za ta koma. Tun ana gobe suna mutane suka fara cika gidan. Daga Lere Gwaggo Atika ce ta zo sai Inna Talatu. Daga Gaya Mama Zuwaira ce sai Umma Babba. Sai kuma daga gidan su babanmu Gwaggo Naja ce da Gwaggo Fa'iza. Adda Sadiya ta zo tun safe ita da Wasila. Anta Habiba ma da su Siyama duk suna gidan nan. Sai dai ita tana gidanta. A can za su yi girke-girken suna. Ranar da na cika kwanaki 14 da haihuwa, ranar Litinin muka tashi da sunan Suwaiba Sahala. Raguna huɗu Saifuddin ya yanka mata, tun safe mahauta suka yanke, suka gyara komai, suka gwanaja suka fara aiki. Daman kaji tun jiya suka gyara su suka soya komai, tun safe na fara shiga ina fita da rantsatsun kaya masu kyau da yarari. Kafin 12 rana sa'an ta Habiba duk sun gama girke-girken su, dama ita da Adda Sadiya ne sai Sulala, sai Asma'u kanwar Abban Walid da kanwar Maman Arfat, sai Sulala da kuma Asma'u kanwar Abban Walid da kuma kanwar Maman Arfat ta Congo. Aisha ita ma ta yi aure tun lokacin ina halin jinya ban samu zuwa ba. Suna kawowa nace su ɗibar wa Inna da Saifuddin shi da Mujahid. Adda Sadiya tace ta ɗibar musu yana gidan Anta Habiba. Har da Abban Walid da Sani da Ismail wanda shine ya kawo su Mama Zuwaira. Ni dai hankali na bai kwanta ba sai da na ga an ɗibar wa Inna da mutanenta da ke can, duk da ita ma sun yi girkin sa a can. Khalifa Anta Habiba ta bawa kuɗin mashin ya je ya kai musu tare da naman kaza da lemuka da ruwa sai kunun aya da zoɓon da aka yi.
Ba wani taro bane sosai, sai 'yan uwa da abokan arzika. Su Anti Jidda duk sun zo min, har da Anti Khadija da Usaina, sai yamma suka tafi, kuma ba su zo hannu haka ba, da abin alheri suka zo ga Sahala. Sai ranar dai kunya yasa suka nemi gafara ta, na yi dariya na ce, ni fa dama ban taɓa riƙe su a raina ba. Ko ina na wuce sai kallo na ake yi, jikina ya yi ɗanye, sannan na saɓe kaɗan, sai haske na ya fito, ƙafana da hannayena sun sha ƙunshi ja da baƙi, kaina ya ji kitso ƙanana wanda Wasila ce ta yi min, domin ta iya kitso sosai. Hatta Nusaiba sun zo min barka. Nusaiba ta yi aure a Kano, ta zo ganin gida ne, sai kuma ta ji haihuwar, shine ta zo min suna. Hakika na ji daɗin hakan sosai. Duk da wannan zirga-zirgar da nake yi, ban manta da angon ƙarni ba, baban Sahala. Na kira shi a waya na tambaye shi ya ci abinci, ya ce min gasa a gidan Anti Habiba sun ci sun sha. Na ji maganar mutane a kusa da shi, na ce mai suwaye, ya ce min Sani ne da Ismail, sai Mujahid da Abban Walid, sai kuma Yaya Habibu. Na ce duka a gaishe su. Muna magana a waya ya kalli Mujahid yana faɗin, Ummin Sahala ta ce tana gaishe ku. Mujahid ne kaɗai ya ji shi, sai ya karkace baki yana faɗin, to muna godiya Abu Sahala. Suka yi dariya gaba ɗaya, sai da dare bayan ƙafa ta ɗauke ne na gansu sun zo gidan, lokacin su Mama Zuwaira sun koma gidan Inna su kwana, daga ni sai Gwaggo Barira, sai Fati, sai Asma'u, sai Sulala. Sa'ad da kuma da Anti Habiba da Anti Zinatu suna kicin suna kaye-kaye. Yau fa an ci an sha, hatta su ba ma yau sun shaida. Falon farko suka yada zango, Saifuddin ne da Mujahid, sai Sani da Ismail, ba su shiga ba saboda kunyar Gwaggo Barira. Ni na biyo su ɗauke da Sahala, na kashe ɗauri, ina fitowa Sani ya saita kyamara yana ɗauka na hotuna. Faɗi yake a gaida uwar Sahala, irin wannan kashe kala haka, na karkace ya ɗauke ni hoto ina faɗin wani abu ma sai ranas. Matsowa yayi ya bani hannu muka tafa muna dariya. Ismail ya ce, ni dai ba ni ‘'yata, kada ku kada min ita. Mujahid ya ce, ka taimaki Abu Sahala dan tun ɗazu yake kallon su, kawai dai ya kasa magana ne. Dariya na yi na mika wa Ismail ita, ya karɓe ta, ni kuma muna gaisawa da Mujahid yana tambaya ta ya hidima. Sai ga su Anti Habiba sun fito, nan suka gaggaisa. Adda Sadiya ta ƙarasa wajen Saifuddin tana faɗin, Hamma, ka ci abinci kuwa? Kafin ya yi magana Mujahid ya riga shi da faɗin, sanni da aiki, ga matarsa a gefe, kin manta da mijinki kina tambayar yayanki ko ya ci abinci ko? Adda na dariya ta nufe shi tana faɗin, sorry sweet. Haɗe rai yayi yana faɗin, ba wani sweet, na gano kin fi son wannan a kaina. Ya faɗa yana nuna Saifu da baki, shi ko baki ya taɓe bai ce komai ba. Sani yake kallo, sai ɗaukan hotuna suke yi da Sahala da Ismail. Can sai ga Majida ta fito, ganin Sani da Ismail ya sa ta koma ɗakin da suke da gudu tana faɗin, kai Lala, ga su bros sun zo. Dama haka suke kiransu, wai kaf dangi wane ne bai san Sani ba, ai babu shi. Da gudu suka fito suka gaida yayyen nasu, Sani na ganin su ya ce, ‘'yan matan gidanmu, ashe kuna ciki. Ziha ta ce, muna ciki bro, ya garin ne? Ka ce za mu sha hotuna, duk yau ba mu gan ku ba. Sani ya ce, manta kawai, ai gashi mun shigo yanzu. Ya faɗa yana kallon Lala da ke leƙen Sahala a hannun Ismail, suna haɗa ido ta harare shi. Shi mako ya rama, duk Ziha na lura da su, a ranta ta ce munafukai kawai. Saifuddin na kallon su suna ta hotuna. Sahala daga wannan hannun zuwa wannan hannun, har da Wasila a cikin su ta zama 'yar gida. Sai lokacin ne ya tuna su Lala sun gama makaranta ba waya a hannunsu, kuma shi ya yi musu alƙawarin idan sun yi kandi zai siya musu. Ya zama dole ya cika wannan alƙawarin. Sani ne ya juyo yana faɗin, ku zo a yi family picture, wanda kuma baya ra'ayi shikenan. Da gudu muka taso muka shiga cikin hotunan. Saifuddin na zaune, Mujahid ya taso shi yana faɗin, hoton ba zai taɓa cika ba in dai babu Abu Sahala a ciki. Dukkaninmu muka shiga muka gyara tsayuwa a iPhone 13 ɗin Sani wanda ya gama tara kuɗi ya siya. Asma'u ce ta ɗauke mu, Sahala na maƙale a hannun Lala kamar za ta maida ta ciki. Mun sha hotuna kala-kala ni da Saif. Sai ya nuna ya gaji, Sani photographer ya ce, da Allah ka tsaya a yi guda ɗaya. A haka dai duk ya ɗauke mu kuma sun yi kyau sosai. Akwai wani wanda ya fi burge ni wanda muka haɗa kai ne da Saifuddin muna kallon Sahala da muka tallafe ta tare. Shi yana sanye da shadda mai ruwan sararin samaniya, ni kuma ina sanye da lace shi ma mai ruwan sararin samaniya. Na ce wa Sani idan ya gyara hoton nan ya turo min. Ya ce an gama auta. Na galla mai harara sai ya kama dariya yana faɗin, sorry Ummu Sahala. Sai na yi mai fari ya riƙe baki yana faɗin, ya zama dole na yi aure kafin ki ƙara haihuwa ki ce kin girme ni. Gwalo na yi masa ina dariya. Lala na taya ni yana hararar mu. Gwaggo Barira dai na ciki bata fito ba, ta ƙyale mu mu sha shagalin mu. Ni barci ne ya ci ido na, na shiga na kwanta. Sale kuma Gwaggo Barira ta karɓe ta ta sake yi mata wanka tana faɗin ta sha ɗauka duk jikinta yayi tsami. Ni ban ma san tafiyar su Sani ba.
Domin gajiya tuni na yi barci, sai da safe ne na iya tashi, shi ma Gwaggo Barira ce ta tashe ni domin na yi wanka. A ranar zuwa yamma baƙi duk sun fara tafiya gida, mutanen Gaya tuni sun wuce. Bayan an ɗibar musu naman suna na ɓangaren su kawu da kuma ɓangare na, Adda Sadiya ma a ranar suka koma Kaduna ita da Wasila da Majida wadda ta bi su za ta kwana, washe gari ta wuce Abuja. Su ma su Lala sun kusa komawa, an kusa fara biyan JAMB. Anti Habiba da Anti Zinatu a daren suka koma gida, aka bar ni da su Lala sai Gwaggo Barira. A ranar a gida Saifuddin ya kwana, washe gari da safe ya tafi Kaduna. An raba naman sunan nan an ɗibar min nawa da ni da Saifuddin, na mutanen Lera kuma sai na Talatu suka tafi da shi, sai na kuma Sani da ya zo na bashi nasu. Ina ta kira ni tana ta saka albarka. Hatta da yaya Habibu sai da na aika mai da nasa daban, shi da abban Walid. Kowa sai san barka yake yi. Na Ummi kuwa Madina na bawa sanda za ta tafi. Cikin kwanciyar hankali na ci gaba da jegona, Baba Lami na zuwa lokaci bayan lokaci tana taimakawa Gwaggo Barira. Cikin sati 4 da haihuwa ta na yi garas da ni kamar ba aiki aka yi min ba. Ni da Sahala mun samu jegon gata mun sauya kamar zara a cikin wata. Na yi 40 da kwana 2 su Lala suka koma Abuja tare da Saudat da ta zo min barka lokacin da aka yi suna tana makaranta. Sun tafi da 19 ta arziki har da tsarabar sabbin wayoyi daga hammansu, murna kamar za su yi hauka. Sun tafi da kewar Sahala da suka saba da ita. Gwaggo Barira kuwa hana ta tafiya Saifu yayi, ya ce ta bari mu da kanmu za mu maida ta gida. To hakan bai samu ba. Mun shirya tafiyar sai rasuwar baba ni ta dakatar da komai. Allah ya sa ƙasar ta a garin Zaria take, a nan gidan Inna aka yi zaman gaisuwa har aka yi 7 sannan aka watse. Allah ya ji kan baba ni da gafara, Inna ta yi rashi sosai sai haƙuri, da fatan mu ma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.